Cewa da aka yi mace ta yi idda a gidan mijinta da ya sake ta, akwai sharuɗa tukunna. Na farko, sakin sai in ƙasa da uku ne, ɗaya kenan ko? Na biyu, sakin ba ta hul'i aka yi ba, ba ta li'ani aka rabu ba. To idan ya zama na saki ɗaya ne ko biyu, to anan an fi so, ba dole ba ne shi ma, an fi so don akwai uzurruka ko daron da in akwai ba hali mace ta ma idda a gidanka. Akan duba matsala, kamar yadda ka faɗa, yawo take yi, matsalan saɓon Allah ne yasa ka sake ta, kuma sai ya zamana in ta ci gaba da iddan a gidanka ba za ta daina saɓon Allah ba, to za ka zauna da ita? A'a, tunda kun rabu shikenan, ai ba dole ba ne. Hikima ce ta shari'a cewa idan watakila ƙaramin saɓani ne wanda bai taka kara ya karya ba yasa kuka rabu, na daga cikin hikiman cewa ta yi idda a gidanka, Allah ta'ala watakila ya daidaita tsakaninku. Zaman da ta yi na free ɗin nan, yanzu ba ta wasu wahala, tana ci, tana sha, tana ƙwalla adonta, watakila kana ganin tana ɗan gilmawa, wata ran kai wub da ita ta faɗan abun nan, ka sake cewa na dawo da ke, saboda ganin yanzu ba za ka iya barin ta ba. Shine hikimar, ba wani abu bane. Ka fahimta, baba? Amma idan akwai abun nan, illa ta shari'a sai sa aka rabu, to wannan magana ta.